Idan ka dubi tsarin musulunci da yadda musulunci ya zo, yana da kyau mu kyautata tunaninmu game da addininmu da makomarmu. Iya ribar mu mafi tsada da Allah ya mana baiwa da ita shine addini. Duk abin da musulunci ya zo, duk abin da musulunci ya zo da shi, za ka samu wannan lamban shine ɗaya. Sannan duk abin da za a goya, za ka samu an goya shi ne a kan wannan kyau. Ba wani abu a musulunci mai cin gashin kansa, wai tauhidi ma ya ci gashin kansa. Duk abin da za a gina, har ma ka samu an gina shi ne akan tauhidi. Saboda haka daga inda tauhidi ya rushe, duka sun rushe. Ba za a ce to tauhidi ka ci gashin kanka, sallah kai ma ci gashin kanka, yadda ko ba tauhidi sallah na nan. A'a. Saboda haka duk wanda zai yi magana, duk wanda zai yi magana, in dai a musulunci ne, ko annabi ne, ko manzo ne, ko sahabi ne, wani daga cikin magabata ne, da ka samu abin da zai fara maka magana a kai shine asalin farko addinin nan na Allah ne. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka don ka bauta mai shi kaɗai, ba fa don ka bauta mishi ba, ka bauta mai shi kaɗai. Shine ma'anar la ilaha illallah. La ilaha, kore duk wani abin bauta da gaskiya, illallah, sai Allah. Saboda haka sunan musulunci ma ya samu asali ne daga bauta ma Allah shi kadai. Saboda haka kar ka damu kana yin bauta, abin damuwar shi kadai kake bautawa.
Na'am. Gaskiya ne.